Turƙashi wata sabuwar da take iske mu a yanzu haka, hankalin ƙasar Amurka ya tashi, hankalin White House shi ma dai ya tashi, hankalin shugaban ƙasar Amurka Joe Biden shi ma dai a yanzu haka ya tashi. Elhaj Bubakar daga ƙasar Amurka ya yi mana tsokaci da kuma fashin baƙi kan batun dambaruwar da take faruwa tsakanin sojojin ƙasar Amurka da na ƙasar Rasha, ganin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba wa sojojin ƙasar Rasha matsuguni a kusa da sansanin sojojin Amurka. Haka zalika za ku ji makirtin da suke neman su haddasa a ƙasashen AES. Za ku ji muhimmancin buga kuɗin AES da haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yankin Sahel tare da mafita wajen magance ta'addanci a yankunan Sahel ɗin dai. Duk dai ta bakin ɗan gwagwarmaya kuma masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka ya yi wasu batutuwa da dama akan wayannan lamura. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken bayanin daga bakin ɗan gwagwarmaya, masanin siyasa, kuma ɗan kishin ƙasa mai son ganin cewar Afirka baki ɗaya ta fita daga cikin halin da take ciki, musamman ƙasashen yankunan Sahel. Sai dai mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da comment, ka iya sauke mana shi a ƙasan wannan bidiyo namu, kai mana sharing tare da liking. Duk dai muna buƙata a cikin wannan bidiyo namu da za mu saka maka a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar. Elhaj Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwana masu bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV. Ina gaida ku duk inda kuke a faɗin duniya, waɗanda suke a America, waɗanda suke Canada, waɗanda suke Europe, waɗanda suke Africa kamar su Nigeria, su Niger, su Kamaru, su Benin, duk inda kuke a Africa, saƙon ku iya isar mumu kuma muna godiya. Kuma na samu sako na Mustapha Tija, wanda yake ɗan asalin Tawa ne, na ɗan Buza, ɗan asalin Tawa ne wanda yake a arrondissement Buza. Allah ya saka ma da alkhairi, duka bayanan da kai naji, kuma addu'o'i da kai Allah ya karɓa, kuma yanda ka mini addu'o'in kai ma Allah ya maka haka insha Allah. Duk abin da ka roƙa mini kai ma Allah ya maka shi haka nan. Allah ya gafarta ma duka iyayenmu, kuma Allah ya sa albarka cikin duk abin da muke yi a rayuwa. Wannan faɗakarwa da muke yi, muna waye ma 'yan Afirka kai ne a game da yanda mulkin mallaka ya mu illa. To muna nema mu huta daga ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, shi yasa muke farkar da mutane su gane aibi wanda mulkin mallaka ya mumu. Sakonka ya iso mini, Malam Mustapha Kebi ya turo mini sako na gaisuwa da fatan alkhairi, da duka ƴan uwan da suke turo sako na gaisuwa da fatan alkhairi iya isar mu. Kenan duk wanda yake da wani ƙarin bayani ko tambayar wani abu, to sai ya tuntuɓi Kebi, sai ya isar da saƙon shi zuwa Kebi. In akwai wani abu da yake so, to sai ya gaya ma Kebi, Kebi zai isar mana saƙon. Kuma na ji tambayar da Malam Mustapha yi, iya son in son samu ne a kawo mishi tarihi na Nijar tun daga zamanin lokacin da aka ba mu incin kai zuwa ga yau, tun zamanin Jori zuwa ga yau. Insha Allahu in dama ta ba da zan kawo mishi wannan gaba ɗaya. Kuma na Najeriya ma za mu yi, 'yan Najeriya ku shirya. Na Najeriya za mu yi tun daga independence har yau, siyasar Najeriya za mu yi, na Najeriya za mu yi, na Nijar. In Allah so yarda, in Allah so yarda zan muku wannan bi iznillahi ta'ala. To a game da kenan wannan a tambaya da Mustapha yayi wanda yake Abuja da zama, Mustapha Abuja yake da zama, dan asalin Niger ne, dan Tawa ne kuma dan Buza ne. Na kenan na ba da wannan dan in ce maka na samu sakonka, kuma ina godiya gaskiya da addu'o'i na alkhairi da aka yi. Allah ya maka kai ma haka nan. To insha Allah wannan tambaya da kai kuma da abubuwan da kake so na tsare-tsare a yi, insha Allah duka abubuwan da ka tambaya ana bisa kan hanya. Kenan sakonka ya isar mini, Allah saka da alkhairi. To yau za mu yi bayani ne a game da wannan sojoji na Rasha waɗanda suke a Niger. To waɗannan sojoji, mutane suna cewa an ce akwai wata runduna kuma ta sojojin Rasha sun iso Niger. Eh, haka ne. Wannan sojojin Rasha ba wai gashi da suna ba ne, ba zan wasu bace ta farko hakan ga kama a ce sun yi jiragen na Rasha da ake gani sun zo.
Kamar akwai an yi première vague, an yi deuxième vague, wannan troisième vague ne. To akwai waɗansu labarai waɗanda ba a huddowa saboda sirri, saboda sirri, saboda yaƙi ɗan yaudara ne. Kamar yadda na ce muku, akwai wasu bayanai waɗanda ko a saman social media wanda ban ni fashin bakin su, akwai abin da yasa ban na taɓa su, kuma a lokacin a taɓa sai zo sai a taɓa su. Wannan duka hikima ce. Tunda a cikin yaƙi muke, kamar yadda na ce muku, wayannan ƙasashe namu na Afirka yanzu gadan-gadan a cikin yaƙi ne muke. Shi kuma yaƙi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaƙi dan yaudara ne. Akwai ababe wanda za a yi dan a ɓadda sau, kuma akwai ababe wanda ko babu su za a ba abakan adawa tsoro. Kamar yanzu a lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in sun zo gurin kafarai sai su ba kafarai tsoro, sai a tura wani sahabi sai ya je ya ce musu a sai su tambaya wasu sojoji nawa gare ku? In musulmi suna da sojoji 1000, sai su ce 10,000 gare mu, zarata mayaka sun kai 10,000. Daga nan sai abokin adawa sai karaya. To akwai irin wannan. Kun ga kamar abin da nace muku, ita wannan geopolitik tana cikin Qur'ani, a cikin hadisan manzon Allah zaka same ta. Shi yasa iya da kyau a bisa kan duk wani wanda ke karanta siyasa ta duniya, in dai musulmi ne, to wallahi ka koma cikin Qur'ani ko hadisan manzon Allah, zaka ga dabarbaru na alaƙar ƙasa da ƙasa, zaka ga dabarbaru na yaƙi da sauransu. Manzon Allah shi a matsayin shi na annabi iya ɗauke da gashi da suna riga guda huɗu zaka ce. Iya da riga ta annabta, iya da riga ta matsayin shi shine wanda yake gashi da suna magidanci, wanda yake tsara iyali, iya da riga ta kwamanda na yaƙi wanda shi yake zawa ya tsatsara sahabbai, kuma iya da riga ta wanda yake shine shugaba wanda yake tsara siyasa. Siyasa a cikin addini ta fito. Siyasa wani term ne wanda daga cikin addini ya fito ita siyasar. To amma a yau sai ka ji an ce ina gama malamai da siyasa. In malamai ba su yi ba siyasa ma wa zai yi siyasa? Shi yasa kuka ƙasashen mu muna koma baya, saboda babu masu nazari, babu masu ilimi na addini wanda ake kora a bisa kan waɗannan karaga ta mulkin mu. Duka waɗannan ƙasashe na musulmi da kuke gani suna ɗan ci gaba, to akwai masu ilimin addini, shugabannin za ku ɗauka sun san ilimi na addini, ko ba kun gani ba? To wannan shine shi ma wani fagagi ne wannan daban. Yanzu in bar shi mu dawo bisa kan maganar mu a game da abin da ya shahi wannan sojoji na Rasha da aka ce a yi bayani a game da su, kuma da sojojin Amerika da suke can har yanzu ba su fita ba daga Nijar. Kuma sojojin Amerika da na Rasha suna guri guda, shine wanda ya tada ma Amurka hankali. Hankalin Amurka ya tashi fiye da yadda kuke tsammani. Hankalinsu ya tashi a nan, saboda daman na ce muku su Amurkawa suna bin ka'idodi, suna bin doka. To amma duk da suna bin doka, suna so su tsaya su yi makirci na su ga hanyar da za su yi yanzu wancan yarjejeniya da aka yi aka soke, su kulla wata sabuwar yarjejeniya da Nijar don su zamna. To amma na ce muku ɗan Nijar ba za su yarda ba, CNSP ba za ta yarda ba. Abin da zai faru ne kuma duk wannan discussion kin da ake yi, wannan tantamna da ake yi a bayan hoge, suna nema ne su yi dibara su ce ma Nijar za mu muku kaza, za mu ba ku kaza, za mu yi kaza, suna ta ciniki ne na su zamna. Ina mai tabbatar muku da haka, haka ne yake faruwa a yanzu. To amma su yan CNSP za su ce a'a, yanzu kun gani tunda dai ku buku ba mu makamai, buku kaza, buku kaza, wannan da ya mun riga mun soke, yanzu ku tahi, in zuwa gaba ba a sani ba, ku tahi dai a yanzu, tunda ga 'yan Rasha sun zo yanzu su za mu yi aiki, magana ta kare. Wannan abin da ke faruwa kenan a ban kasa. To yanzu wannan tawaga ta Rasha wadda aka gwado, ai ba ita bace a ta farko ta zo, amma da ta farko ta zo, na farkon ba za a nuna ma ba mutane kan masu san abubuwan da ke faruwa. Kar su san abin da ke faruwa. Tawaga ta biyu ce ina gani aka gwada cewa ga kayan da aka kamo mu, musamman wannan kayan yaƙi da aka na tsaron sansanin samaniya na Nijar, wanda duk wani abu in ya gifta to wannan na'ura za ta kaɓo shi, ko jirgi ne, ko menene, ko drone ne, ko wani abin ne zai gifta. Sansanin samaniyar Nijar dai a yanzu a tsare yake bi iznillahi ta'ala, da taimakon Allah da kuma hallo gudunmuwa da su Rasha suka kawo mu. Kun gani? To wannan shine aka gwada. To kuma akwai tawaga ta uku da ta zo, jirgi na uku da ya zo, shi ma ya kawo makamai na yaƙi kenan. Dan haka kuma sojoji na Rasha, dan su sani su kafarai ba wannan kaɗai ba da aka ce musu adadi wai 100 ne ko wani waye waye, a'a, ai mu ma ɓoye abubuwan mu muke, yaƙi ɗan yaudara ne, yaƙi ɗan yaudara ne. Amma yanzu in aka zo ma mu a saman kafafe yanzu ma iya ba su ma tsoro, tunda yanzu Amurka na ce muku runduna sojan da suka kai ana cewa 1000 ne, wata ran a ce muku 1100, wani bi sun yi haka nan. Inda zuwa za a yi a kilga sojojin da suke na Amurka, sai an samu sun kusa 2000 da suke a Nijar a zamani, sai an samu haka nan. Ko a nan da aka zo ana yin wannan irin wannan tantancewa na majalisar wannan dokoki ta Amurka, ana tambayar su sojoji nawa ne, wa'ansu su ce 600, wa'ansu su ce 500, wa'ansu su ce 700, sai su rage adadin da akwai a can a ƙasa.
Amma in an zo kuma abin da ake yada a saman labaru, sai a ce 1000 ne gare su ko 1,100. Allah kaɗai ya san adadin sojojin Amurka da suke cikin Nijar. Allah kaɗai ya sani. Kamar na Faranshi, lokacin da aka kore su aka ce adadin su wai 1,500 ne. Ƙarya ne, ya yi 1,500, sun kai kusan 3,000 ko 2,500 sojojin Faransa. Amma ɓoyewa ake adadin. In sun ce maka 1,000 ne, to ka ɗauke shi a 2,000. In sun ce maka adadin 500 ne, ka ɗauke shi a 1,000. Ɓoyewa suke yi saboda yaƙi ɗan yaudara ne. Eh, to shi yasa ko mu a hoshin bakin da muke, akwai ababen da ban ma haɗi a bisa kan yanar gizo, akwai abin da muke ɓoyewa, akwai abin da ya kamata mutane su sani, kuma akwai abin da mutane a yanzu bai kamata ba su sani. In lokacin su sani ya zo kuma sai a buɗe shi. Wannan shine matakin ni da nake bi. Akwai ababe waɗanda ko mun san su, mun gan su, ban mu haɗi a saman yanar gizo, saboda mun sani yaƙi ɗan yaudara ne. Kuma yanzu yaƙi ne muke na yanar gizo, yaƙi ne muke na abin ne na labarai. Labarai suna da mahimmanci sosai a game da wannan tahiya da muke ta neman incin kai. Da haka tura mulkin mallaka suka yaudare mu. To ta hanyar da suke yaudara mu, mu ma ta ga hanyar muke bi mu maida musu makircin su. To wannan shine. To kenan wa'annan yanzu sojoji na Amerika suna nan suna gwada tashin hankalinsu na wannan abin ne damuwarsu a game da sojojin Rasha da suke gida guda, kamar gida guda ne. Kamar kuka ɗauka, yawanci duka suna ga escadrille ne. Duk yawancin sojojin nan a cikin escadrille suke, tunda escadrille kin nan iya da hwaɗi sosai. Akwai runduna ta sojojin Nijar a ciki. To duk waɗansu sojoji runduna runduna kenan a nan suka je suka yi sansanin su. To kenan cikin guri guda ne suke, cikin guri guda ne suke. Kenan yau ko da akwai wani makirci da Amurka za ta yi, abin da ya sa hankalin sai tashi, 'yan Rasha suna nan a gurin suna kallon su. Kuma abin da CNSP suka yi sun yi daidai. Wannan shi yake tabbatar mana da waɗannan sojoji namu sun san abin da suke, kuma sojoji ne masu ilimi, ƙwararru ne, sun yi 'yan siyasa. Inda 'yan siyasa ne, zancen ma a kori sojojin nan bai taso ba, saboda suna tsoron su. To sojin wannan shi kadai zai iya yaƙa soji dan uwan shi, tunda mamaya ce aka mu. Wanda suke neman demokradiya, demokradiya, 'yan demokradiya ba za su iya muku wannan maganin ba. In wannan nasarar kadai aka ci na korar waɗannan sojoji, to lalle ya kai a jinjina ma CNSP. Kuma a yanda suke tahiya da al'amuran tun da aka yi kudeta, da ilimi ne suke tahiya, ba da molan ka ba suke tahiya, da ilimi suke tahiya. Muna ganin abin da yake faruwa, da ilimi suke tahiya. Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah taya su riko, kuma Allah ba su basira, kuma irin saƙon da muke isar musu su riƙa amfani da su insha Allah. Kuma suna amfani ma da su, tunda duk wani abin da muke hodi na fashin baki, to abin wannan muna gani kuma shine yawanci suke yi. Kenan yawanci duka tunanin da muke yi ya zo daidai su ma da abin da suke, kuma suna ɗaukan shawarwari. Duk irin shawarwarin da muke tura, wallahi suna ɗauka, suna shurare da kyau, su zaɓi wanda ya kamata a ɗauka, wanda kuma bai kamata ba in ya so shi kenan. Haka ake kenan, ana yi ana ci gaba insha Allah. To Allah ka sa mu dace. Dan haka sojojin Amurka tahiya za su yi, tunda ba yanda za a yi su zamana da su da na Rasha, kuma sun gani dai 'yan Nijar sun yi karkata zuwa ga Rasha, kenan zaman su ba zai yi ba. Yanzu dai suna nan suna tantamnawa tsakanin Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire dama ai tun can baya na ce muku tana yiwuwa a cikin maganganun da suke na farko sun ce ko Cote d'Ivoire ko Ghana ko Benin. To kuma yanzu daga baya aka dawo aka fara magana da Mauritania. To Mauritania yanzu ban sani ba, da Mauritania da Cote d'Ivoire za su raba sojojin, a kai rabi Mauritania, a kai rabi Cote d'Ivoire, duka Cote d'Ivoire za su kai su su dankame kaka, me zai faru? To yanzu wannan ba ni da labarin wannan, sai dai mun ga abubuwan da za su zo nan cikin wannan satin, mu samu abubuwan da suke wakana a can. Kamar yadda nake gaya ma wa'ansu, ni ba cikin CNSP ba nake, balle in sa abin da ke faruwa. Mu hasashe ne muke yi, muna iya mu kuskure a cikin abin da muke faɗi, kuma muna iya mu yi daidai. Hasashe ne nake, abin da nake gani yake faruwa ne nake hasashe, kuma bakin gwalgwado, tunda ba cikin CNSP ba nake, kenan ba zan iya gaya muku ba ga abin da yake faruwa tsakanin su da su, amma hasashe ne nake, sai in hango muku da irin abin da yake yiwuwa ko irin abin da zai iya faruwa. Tana yiwuwa in yi daidai, kuma tana yiwuwa in yi kuskure. Kal wani ya ce a ka ce kaza kuma kaza bai faru ba, saboda ni kun ga ba mala'ika ba ne, ba wani wahayi ba ake mini balle in sani, amma hararowa ne nake irin abubuwan da za su je su zo. Wata ran sai in yi daidai, wata ran kuma sai in yi kuskure, tunda dan adam ne ni. Kuma ba tare da CNSP ba nake lokacin da ake abubuwan nan ko lokacin da suke discussion. Ni dai saboda iya gwargwadon sanin da Allah ya bani na siyasar duniya shine abin da nake muku fashin baki. Iya gwargwadon abin da na sani na siyasa shine nake muku fashin baki a game da al'amuran da za su iya je su zo, ko kuma irin hanyar da ya kamata mu bi, ma iya gwada musu hanyar da ya kamata su bi, kuma insha Allah in sun bi ta, insha Allah za a ci nasara. To wannan kenan shine abin da ya shahi wannan sojoji na America.
Za su huta sojojin Rasha. Akwai tawagal ma da ba a nuna ba a cikin tele saboda sirri na yaƙi. Akwai wanda ba a nuna ba. Tawaga ta Rasha ya kai ko ina ga jirgi kusan zawwa ko uku da suka yi. Akwai tawaga ta farko da ta zo, ina ga wannan mutane ma ba a ma nuno ta ba. Akwai tawaga ta biyu wadda ita ce aka nuno, ina gani, a game da wannan kaya da aka kawo na tsaron sansanin samaniya. To bayan shi akwai tawaga ina ga ta uku a cikin wannan satin ta isa. Kenan kun gani kayan yaƙi suna nan dankami insha Allah, kuma ba su kare ba. Akwai na Iran, akwai na Turki, wannan duka sai mun kawo su, drone da wani yaƙi yanzu ne za a yi shi. Ai kun ji abin da Ibrahim Traore ya ce, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya ce mu shirya yanzu yaƙi ne ko za a yi gadan gadan, babban yaƙi ne, ba ƙarami ba ne za a yi yanzu, ba na ta'addancin ba ne ko za a yi. Horon shi kun ji ta ce inda ƙarfi ne sai sun dawo. Mu kuma mun ce ko da ƙarfi suka dawo za mu maida su. Zancen amma mulkin mallaka yanzu bai taso ba, sai dai in za su kare da mu baki gaba ɗaya. Mun ɗauki sahun tahiya na neman incin kanmu, sai dai in mutuwa za a yi a mutu. Mu ma makamai zuwa za mu yi mu sayo su. Da ya yanzu kun ga Corée du Nord, Korea ta Arewa ta zo Niger. Insha Allah za mu kulla alaka da wannan Korea ta Arewa. Kim Jong Un, za mu kulla alaka da su. Ba wani wanda yake bin mu bashi. Mu muna da incin kanmu ne, ba za mu raba gobe a zo a mulkin mallaka. Kim aje a ga Kim shi ma duk wani abu da gare shi na sarrafawa mai hatsarin gaske aje a sayo, aje a sayo, saboda wayannan ba barin mu ba za su yi yaƙin wannan hisimin mu. Horon shi ko yanzu ko ta rantse ne ta dawo. Wannan ƙasashe guda uku tace ta dawo ta tarwatsa su, kuma ba za ta tarwatsa su ba. Muna da Allah, kuma yaƙi mu yanzu ne muka shirya shi. Muna nan muna sayan makamai. Waɗanda suke yan demokradiyya, na ce muku in an kawo muku yan farar hula a yanzu ba yanda za a yi mu huta daga cikin mulkin mallaka, za a koma gidan jiya ne. Dan haka ku bar zancen demokradiyya. Na gaya muku nan da shekara 10 ma mu ba mu fatan mu ga wani, sai mun ga ƙasar mu an saita ta da kyau daidai. In ya kama yau wannan gwamnati su yi shekara 10 ƙasar mu ta saita da kyau, to su yi. In dai za a ci gaba da kare ƙasar mu, a ba ta incinta, kuma tattalin arziki a haɓaka shi, a hudda mutane daga talauci, wannan shine demokradiyya. Amma ba demokradiyya ba ta tura mulkin mallaka, demokradiyya wanda su ne suke sa wanda suka ga dama. Wannan aje ƙuri'a ba shi ba ne demokradiyya. Dan aje ƙuri'a kuma hallo Turai za su zo su sa hannunsu a cikin election kin da muke yi, su biya kuɗi na kamfani, su za su zo su za su diba, ko da mutum bai ci ba su ce ya ci, kamar yadda aka yi ta yi a baya. Su suke zauwa su tsara komai. To gaba ko da election za a yi, mu za mu tsara shi. Babu wata ƙasa ta Turai da za ta zo ta samu ido a game da election. Ba wata ƙasa ta Turai da za ta zo ta yi financing kin election kin mu. In suka yi financing kin election, kenan suna da abin da za su ce, kenan suna da yadda za su yi sata. Duk sai mun riƙe waɗannan hanyoyi insha Allah. To dan haka abin da yasa kuma sojoji da suka kawo wannan sojojin Rasha, wannan dan su taya su ne kora sojojin Amurka. Kenan in akwai wani makirci ma da sojojin Amurka za su yi, tunda akwai sojojin Rasha suna da na'urori na ilimi da duk wani makirci da sojojin Amurka za su yi, su suna kula da su. Duk abin da za su yi na makirci sojojin Rasha sun sani, suna da intelligence. Kenan abin da ya tada ma Amurka hankali a yanzu shine kamar wannan gashi da suna intelligence nasu, wanda Rasha tana iya ta sato da abin da suke yi, ta tona musu asiri ce ga abin da suke nema su haddasa a cikin wannan sansanin guraren wa'annan. Kuma me yasa a yanzu da suka huta suka ki tahiya Djibouti? Ai suna da wata kafa wadda take Djibouti inda sansanin sojojin Amurka ne. Dan me suka ki tahiya Djibouti? Saboda Djibouti ta yi nisa da Sahel, ba za su tafi ba can. Sun yi so su tsaya kusan Sahel, wanda kenan daga nan suna iya su taimaka ma 'yan ta'adda da sauransu da gaugawa da saura su zo su yi destabilizing kin wayannan ƙasashe na AES, saboda suna nema sai sun yi komai sun wargaza wannan tahiya ta AES, saboda kal wa'ansu ƙasashe na Afirka kuma su dawo su shigo AES kin. Shi yasa suke ƙoƙari su yi komai su yi gaugawa. Sun ga harkar election yanzu mutane sun kiya, yanzu suna so su tada 'yan demokradiyya da 'yan horar hula, yanzu su je su kama ta ga hanya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce an taka hakkin ɗan adam, a ta Human Rights Watch a ce a gashi nan 'yan kariyar ɗan adam, rajin ɗan adam. Ɗan adam nawa ne aka kashe a Isra'ila? Dan me ba su fito ba? Ɗan adam nawa aka yi ta kashe a tsawon shekara 13 a ƙasashen waɗannan na Mali da Burkina Faso da Niger? Dan me ba mu ji ba Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana masu kare hakkin ɗan adam? In an ce kariyar hakkin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya, wani ɗan adam ne suke bayani shi? Ba dai ba kai baki ka hudda kanka, kai baki ba su ɗauke ka ba ma ɗan adam. A gurin waɗannan tura na mulkin mallaka, baki bayya cikin wanda ake cewa ɗan adam kin ma. Ɗan adam category category ne suka yi classifying kinsu. Kun gane? To wannan shine. To dan haka kenan wannan ya nuna mu cewa wannan soji na CNSP wannan ba generokin banza ba ne. Duk waɗannan generokin da aka ce da ofisa namu, wallahi masu ilimi ne, masana ne. Ba wani ɗan siyasa wanda zai iya tsaya gaban su a bisa kan strategy wanda ake cewa strategy na war strategy, yanda ake kamar salo na yaƙi na dabara, wallahi suna da shi. Ina respecting kin yanda suke tafiya da al'amuran nan.
Akwai ababe wanda nace daga mun ga sun yi, mu mun san abin da yasa suka yi. Kuma haka daidai tahiyar da suke daidai suke. Daga mun ga wani guri da za a samu wani tangarɗuwa, he mu hoto, he mu musu nasiha, kuma ya su ɗauka. Muna gaya musu, za su je su diba, su yi nazari abin da muka hudi, za su gani ga inda muke so a gyara, sai a gyara. To Allah ka sa mu dace. Dan haka kenan waɗannan sojoji na Rasha ba wai tawaga ɗaya bace, ba tawaga biyu bace, tawaga kusan uku ne suka tafi. Akwai waɗanda abubuwan da kamar yadda na ce muku ban mu hutuwa social media mu haɗi muku, amma duk wanda ya ce zai kai ma Nijar har yanzu ya shirya, wallahi ya shirya. Wallahi muna da kaya na hatsarin gaske. Wallahi wannan an gwada na kare sansanin samaniya ne, amma abin da suke kasa Allah kaɗai ya sani, sai NCNSP kuma. Wannan kuma iya cikin dibara ta yaki. Eh, amma masu so su kai ma Nijar hari, wallahi su shirya, su shirya shi da marasu. Nan da 'yan shekaru, ko horon shi ko ta sha kurɓi da zahi, wallahi ba ta iya zawa Nijar ta kai mu hari. In ta kai mu hari, to ta kwashi gaggawar wayannan sojojinta. Ba wata ƙasa ba dai ta iso cikin ƙasar mu ta ce ta kama hari, wallahi za ta kwashi gawawwaki. Yanzu ku diba 'yan Hutu da suka buwayi Amurka da Ingila. 'Yan Hutu komine ne, Iran ce take taimaka musu da 'yan makamai. Hutun wannan gasu nan sun hana Amurka da Ingila shakat, saboda 'yan duran duran kin na Ashahid da Iran ta ba su, da wanda abin yake kakkaɓowa nan kamar irin na Nijar kin wannan suka dan samu aka dan ba su suka saisaya. Iran ta je ta dan tsatsara su ta ajiye su. To Iran kin ma makamanta suna zo mu, su Ashahid duka suna zawwa. Turki ita ma duran kinta muna saya, suna zawwa. Horon shi wannan lekon turkin general kin nasu ƙarya ce ke shirme ne. Horon shi ta kare mata, ta kare ma horon shi. Wannan barazanar tasu ba ta sarar da mu insha Allah. Galaba tana tare da mu bi iznillahi ta'ala. Muna ta addu'a, kuma malamai ku ci gaba da addu'a. Yanda muka gani an yi taron ƙasa, muna jinjina ma gwamnatin CNSP. Wannan tahiyar dole sai da malamai za a yi, kuma wannan tahiyar dole sai mun koma ga Allah in muna so mu ci nasara. Da 'yan siyasa haka ba za ta faru ba. Kun ga 'yan siyasa duk aka kare wannan rajin siyasar wa'annan, ba ku taɓa ba gani an tsara wa'azin ƙasa an zo a Nijar an yi. Za su kirawo da 'yan mawakan wannan na Najeriya su ba su miliyan 100, miliyan 300, kuɗaɗen da suke ba su na fitar hankali, wanda kun ga aka hoto aka yi ta bayani. An kira 'yan makaɗa da 'yan wasa da wani wane ne, su ne ake kira a yi ta ba kuɗi, abinda kawai su suka iya ne. Kun gani? To amma yanzu da yake sai na space sun gane komi sai an koma ga Allah. Wannan kenan abin da yasa na ce muku wai kowane taron ƙasa da za a yi a yanzu mu dan jinkirta, lokacin taron ƙasa zai zo, duk inda 'yan Nijar suke, da mu da muke nan diaspora, da waɗanda suke Nijar, da wanda suke ko ina, sai an gangama a samu a gani tsarin da za a yi a huɗu yanda za a yi a yi wannan taron na ƙasa. Eh, kuma hallo a samo sabon tsari na constitution wanda dole waɗannan malamai sai an tafi da su, sarakan gargajiya sai an tafi da su, dole sai an yi wani tsari ba irin wancan tsohon tsarin ba. Eh, kamar yadda na ce muku za mu yi bayani a gabatin game da irin tsarin da ya kamata mu bi, irin demokrasiya wadda ta dace da mu. Wannan shi ma wani maudu'i ne mai zaman kanshi. To a yanzu dai wannan sojoji na Rasha su za su taimaka mu mu kori sojojin Amurka. Inda babu sojojin Rasha, bannar da za su mumu Allah kaɗai sani. Tana waƙa ban su huta. A yanzu haka suna neman su haddasa mu wata fitina, sun yi ta nema, suna bin hanyoyi ne, suna cikin negotiation, kuma amma mutan suna neman makircin da za su mumu. To sai na space suka gane da wannan, sai suka anticipate maza Rasha su zo. Da Rasha suka zo kenan muna kallon ku, ku yi abin da za ku yi, ga mu ga ku, muna kallon ku. Duk in akwai wani abu da suka yi na intelligence, na wani neman asiri da sauransu, Rasha suna da na'urar su za su diba, kuma hallo su sace da abin da suke yi, kuma su ce masu NSP to ku kula ga abin da suke shirya, ga abin da suke shiryawa. Tunda mu ba mu da wannan ilimi, amma Rasha tana da. Ai shi yasa hankalin Amurka ya tashi. To amma a nan gashi da suna wanda yake Secretary of Defense na America, wanda yake Lloyd, wannan gashi da suna Austin, ya ce Amurka ta kwantas da hankalinta, ba abin da zai faru, ɗan Rasha ba za su kai musu ba farmaki, ba abin da zai faru, wannan kasu damu da shi. To a farsa shi ma Biden, shugaban ƙasar Amurka, ya bayani, ya ce Amurka sun tada hankalin suwa, tunda duk inda Rasha take hankalin su tashi yake, tunda sun san Rasha ta san irin makircin da suke. Amma mu da yake bayan Allah ne, sun san ba mu da ilimi, ba mu da na'urar da za mu leko abin da suke yi a cikin rundunar su. Kun gani kenan yanzu kwashe rundunar ma suna tsoro, tunda Rasha suna sa ido in akwai wasu abubuwa da suka kumsa a ciki na experience da abubuwa da suke nema su yi na su cuci ƙasar mu, da duka wani information Rasha tana iya samun su. Kenan za a samu kannar intelligence ne, za a samu kenan gashi da suna saɓani na intelligence, za su iya suna wa'ansu abubuwa, Rasha kuma su sato abin da suke yi. Shine yasa hankalin su ya tashi da wannan runduna ta Rasha da suke maƙwabtaka da ita. Ba za su taɓa ba son maƙwabtaka, kamar kura da zaki ne. Eh, kura da zaki ne, sun ga zaki a gurin to suna tsoro. Shi yasa kura da zaki ne.
Ai a Syria abin da yasa Bashar al-Assad ba a kashe shi ba, Rasha da suka kai suna da runduna a can. To ni a yau a sansanin wannan na IAS, in ma runduna ce aka ce za a kata sojojin Rasha wanda suka kai 10,000, wallahi ba ni inkarin wannan, saboda su kaɗai za su taimaka mu mu yaƙi wa'annan mutanen wa. Su kaɗai ne in suna nan, ko da Amurka da Faransa sun ce za su kai mu hari, ba za su iya ba, saboda su suna nan za su yi defending kin wa'annan ƙasashe. Ai kun ga yanzu Bashar al-Assad, duk 'yan NATO, 'yan OTAN gaba ɗaya suka ce sun kashe Bashar al-Assad. Putin ya tashi da ikon Allah ya mushe tsaye, kuma Allah ce kwanan shi suna gabe, ce ai ba su isa ba. Kuma a yanzu haka da aka tada wannan yaƙi na Syria, wannan yaƙi da aka tada wanda aka bugi wannan base kin wannan, aka bugi ofishi na jakadanci na Iran wanda yake a Syria, ai kun gani abin da ya faru. Putin maza maza ya tada jiragen shi da saura, ce su tsaya a nan, kuma daman iya da wannan abin da ke kakkabo jiragen sama da misil na sama da sauransu. Ya ce a ƙara kai wani a can a ajiye asiri, tunda akwai base na Rasha asiri, ya ce dan a tsare wannan Bashar al-Assad da Syria, saboda kan Isra'ilawa su kai musu hari ko Amurkawa. Ya ce duk wanda ya saki ya taba Syria, ya ce to zai retaliate, zai maida musu hari, zai kai musu hari. To shi yasa kuka ga Bashar al-Assad ya zama na lahiya. Ba wanda ai rantsuwa suka yi su Hillary suka ce sai an kashe Bashar al-Assad, da suka kashe Gaddafi suka ce sauran Bashar al-Assad. A ina Putin ya ce ina wannan shi ai wannan aminin shi ne, alliance shi ne, sun yi alliance, ya ce ba yanda za a yi. To alliance da kun gani da Rasha iya nuna mu cewa Rasha ba su da manahuci. Rasha kuma suna bin Christianity ne wanda yake gashi da suna Orthodox, wanda ba irin Kirista ba ne irin na Amurka da Ingila. Christianity kinsu shine mai kakke wanda yake karkatuwa, wanda ya yi kamshi kamshi da abin da Annabi Isa zo da shi. Kenan su alaka su da musulmi suna alaka ta tsakani da Allah, kamar yadda musulmi ya hudi daga cikin Kirista akwai na kirki. To Rasha irin Christianity kinsu da suke na kirki ne, ba za su taɓa yaudarar musulmi. Ta haka wannan shine a yau in Rasha ta ce za ta kai sansani runduna a tsakanin AES kin nan, wallahi ni wannan na amanna da shi. Rasha ba wata ƙasa ta Afirka da suka ma mulkin mallaka, kuma mu ne za mu ce su zo, kuma a lokacin da muka ce musu su tafi za su tafi su, babu wani tashin hankali, babu wani mulkin mallaka, tunda akwai 'yan dimokuraɗiyya. A an rabu da wani ubangida an ɗauko wani ubangida. To kullum ta muke ku koma tarihi, duk wanda ke karanta diplomasiya ka koma tarihi na duniya, mu da shi muke kwatanta maka wata doctrines ce, me ya kamata ka bi, me bai kamata ba, su wane ne halayyar siya take. To wannan shine. To Allah ka samu dace. To dan haka wannan dubara ce sai NSP suka yi da suka kirawo Rasha da wuri. Dama ai tun da fara da muka ce su kori Amurka, muka ce maza ku je ku ga Rasha. Abin da muka gaya musu, matakin da muka ce ku a ɗauka, a kore su maza, a je a ga Rasha, a ga Iran, a ga Turki, a ga North Korea. Babu ruwan ku North Korea abakan adawa su ne, ku je ku gansu. North Korea, Kim Jong Un, ku gan shi. Duk abin da gare ku ba ni gishiri in baka manda. Daga baya na yi magana a game da kuɗi, ya kamata maza maza IAS ku je ku bugo kuɗin ku. In kuka bugo kuɗin ku zai sa ta'addanci ya rage, tunda ƴan ta'addami sefa ake ba su. Yanzu ban mu aiki da sefa, waye zai ba su kuɗin? Ina za su bugo kuɗin? Dole ta'addancin zai mutu. Kenan kun gani wannan shine kenan kun ga abin da yasa iya da muhimmanci dan ku samu tattalin arzikin ku ya haɓaka, dole sai kun huta daga wannan sefa. Ba mu da wani excuse na huta daga sefa, ba mu da excuse. Ku yi gaugawa tunda Mali sun tai sun fara ganin FMI, sun fara wani wannan. Daga baya na yi magana a game da wannan al'amari. Hatsarin gaske ne FMI, Banque Mondiale, na gaya muku hatsarin gaske ne, mu huta daga gare su in muna so mu ci gaba. Daga baya na yi bayani ai a game da FMI, Banque Mondiale, to sai na sake yi tunda har yanzu ƙasashen wannan suna da burbushin suna so su riƙa alaka da mutanen nan, suna zawwa, suna zuwa, suna gayyata su a taro da wani mi. Wallahi sai na ƙara faɗakar da mutane a game da hatsarin waɗannan mutane. Yanzu Mali sun je wai saboda energy. Energy ba ga Nijar ba, kun yarjejeniya za su saida muku petrol, a za su saida muku petrol a bafuri. Me ya kai ku je ku ɗauki bashi na wani FMI in ba da rashin wannan, in ba da rashin kwarewa ba, rashin ganewa da wannan FMI ba za su sa tattalin arzikin ku bai ci gaba. Kullun za ku zama na bayu ne, kullun za su riƙa bin ku bashi ne, kullun za ku shiga cikin sasari na talauci in ba ku rabu ba da su. To in dama ta bani insha Allah wannan sai na ƙara bayani, na ƙara nusar da mutane waɗannan ƙasashe na IS su nisanci kansu daga wannan organisation kin, daga wannan duka waɗannan abubuwa na Banque Mondiale, na wani FMI, na wani waye institution kin na Bretton Woods. Wallahi ku kiyaye kanku da su. Suna zawwa suna zaurancin ku ne dan kar ku je ku buga kuɗin ku. Suna so su yi retardé kin processes kin buga kuɗi ne. A ku tsaya, economy ku ya fara tashi, yanzu Niger ta huta da ta huce ƙasashe nawa. Yaudara ce, ku huta daga cikin wannan abubuwa, ku je ku buga kuɗin ku, ba ku da excuse. To Allah ka sa mu.
Dace. Dan haka kenan a game da sojojin Rasha, sojojin Rasha wannan da aka kawo su dubara ce, c'est une stratégie de guerre. Da aka kawo su, su za su taimaka mu mu kori waɗannan Amurkawan wannan. Kuma duk wani makirci da Amurka za ta kulla, Rasha in tana cikin sassan nan za su ba mu intelligence ga abin da ke faruwa. Yanzu sun koma Cote d'Ivoire, sun ga Alassane Ouattara. Dama wancan karan da Antony Blinken ya tafi Cote d'Ivoire, ya yi ta yabansu da sunan sport da sunan wane ne. Alassane Ouattara ana so ya quatrième mandat. Kenan yanzu za su mishi propose, ka bar mu base militaire kinmu, kuma insha Allah on va rassurer ton quatrième mandat, za ka ci iko a karo na huɗu. Haka za su ma Alassane Ouattara su bashi kuɗi ya yarda a kai runduna, dan daga can su riƙa kai mu hari, su yi déstabiliser kin Mali da Burkina Faso. To voilà, in ya so a samu a ragwargwaza wannan alliance ta AES. Amma mu muna tare da Rasha, mu ƙara renforcer kin relation kinmu da Rasha. Sojojin Rasha su ƙara zawwa. Wannan North Korea, ku ƙara ganin North Korea, ba wanda ya isa hana ku ku yi alaka da North Korea. Su kawo mun makaman da gare su mu saya. Da haka kenan wanda suke zancen demokrasi, muna cikin yaƙi za ku mu zancen demokrasi? Demokrasi babu ita a kusa kusan wannan. Ku je ku nemi sana'a. To Allah ka samu dace. Assalamu alaikum. Sai mun gama a karo na biyu. Insha Allah zan yi magana a game da wannan dambarwa wadda take faruwa, gashi da suna a game da abubuwan da suke faruwa dai tsakanin Amurka da Niger. Za mu gani ya za su yi su huta. In sun huta, ababen da za su dawo, dama mun san za su kulla mu ababe, mu ma mun shirya, kuma akwai hanyoyin duka da za mu bi. Allah samu dace. Assalamu alaikum.